Anya kafin ka ƙara so kaina da addarka ko da sandanka, anya anya ba a fasa kukan gaba kuwa? To wa za ka taɓa? Wa za ka taɓa? In kana so ka burge mai dawa, ku je ku tafi daji, ku je ku yi harkar farautar ku, ku zo mu ba ku gudunmawa ku yi harkar farautar ku. Matsoracin ɗan siyasa shine sai ya nemi mutane ya ba su makami zai shiga garinsu. Ba garin waɗanda na ce zan je na ce ‘yan makamai ku zo ku tare ni. In ka kashe ni, wa ka kashe? Ba dai ka kashe ba? To in ka kashe, wa ka kashe? Kai ka je ka zauna, kar ka mutu. Saboda haka kada ku duk ne matasan mu ku yi musu magana a gida, ba ruwansu. In an zo ana ihu, suna yi wa 'yan siyasa ihu, ku koma gefe ku zuba ido. Banda ku, ku kuma kada wanda kuka yi wa ihu, amma ran da za ku ji zai ji a jikinsa ranar ƙuri'a. Kun gane ko? In ya gama kawai ku rabu da shi, ya je ya harkarsa. In ma kuka ga ya zo yana ba wani abu mutane wani abu, ku je ku karɓa, ku rabu da shi, amma ba faɗa ba. Wannan darasin na ga an yi wani hoto, ina roƙon kowa ya sa wannan hoton a DP ɗinsa. Nan ga Kwankwaso ya rungumi Gawuna, nan ga Abba ya rungumi, ai nan ga Ganduje ya rungumi. To mai hankali, mai hankali, wata iya ha uzunin wa'iya, duk ko ya karanta wannan. Duk wanda ya ce maka ɗebo makami zo mu tafi, ka gane ko? Ka tambayi ina babban ɗansa makami aka bashi. Kai ne yan farauta su fito a je a doki wani, to an kashe shi fa, laifi guda ɗaya wanda Allah ya ɗora masifa a kansa guda biyar shine kisan kai. Allah ya ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'ahu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adalahu azaban. Abu biyar, kana cikin fushin Allah a lahira, jahannama za ka shiga, khalidan fiha, Allah in ya ga dama ya barka, in ya ga dama ya fitar da kai. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah sai ya da kai. In mulkin ne ka hau ka rasa ta inda lo masa, Allah ya kasa kawo ma ɗauki. Wala anahu, Allah kuma ya tsine maka ka kasa yin tasiri da albarka. Kuma wa adalahu, Allah kuma ya tanar ma azaba a duniya ɗin da an ganka baka cikin nutsuwa. Saboda me? Saboda da kai aka kashe shi. Ka je kiyama kuma kwalarka sai ka faɗa dalilin da ya sa ka kashe na haka kawai. Yau muna NNPP, mun dawo APC, wannan suna NNPP, mu ba za a batta ban an yanka jini a jikinmu, a ai sa Atiku makiyanmu ne, kaza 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 kaza. Yau ga jagora, ga Atiku, ga David Mark, ga Peter Obi. Kai kuma kawai shikenan an mai da kai sha-sha-sha mahaukaci, ana ziga ka daga gidanku, wannan ya ce ga ra'ayinsa, wannan ya ce, ku zo kuna kama rigima, ko magana ba za ka yi wa mutum ba. Wasu suna zare zaren kawai, ku kuma ya barka kawai haka, wani dan yana kallon ka wani mutum wanda ma baka kai mutum ba. Da haka na gode wannan abu da aka yi, Allah ya iyar mana. Kuma na tabbatar muku da cewa cikin yardar Ubangiji nan da sati 2 mazaɓa mazaɓa zan ganta, zan yi muku magana da ku, kuma za mu yi shawara. Idan mun yi shawara da ku ga baki ɗaya, mun yarda cewa me za mu yi, me za mu nema, ya za mu yi, haƙuri za mu yi gaba ɗaya. Ku ne mataki na biyu bayan Allah subhanahu wata'ala da za mu miƙa wa zaɓi. Ku ne abokanan shawara ta, da ku za mu yi shawara. In muka yi shawara kuma daga nan mu ci gaba da addu'a, mai ga yanda za mu iya yi. Abin da nake nema Allah subhanahu wata'ala shine wa ufawwidul amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.